Miladiya. Muna wannan shine darasi na nawa, Malam Sadiq? Eh? Yau shine darasi na 26. Kuma alhamdulillah, a cikin darussa 25 ɗin nan da muka ɗauka a Kitabut Tauhid, kitab littafi na 97, littafi na ƙarshe a cikin Sahih Bukhari, mun gama da babi 24, mun shiga na 25. Hadisan babin gaba ɗaya 245 ne. To yanzu mun kai hadisi na 7448, a nan muka tsaya, wanda kuma idan aka lura da kyau adadin hadisan gabaki ɗaya 7,000 ne da 563, 7563. Allah ya ba mu ikon gama zuwa na 7448, wanda idan aka lura da kyau mun sauran mahadisai 115, sauran mahadisai 115 a cikin hadisai 245, hadisai 245, saura 115 kenan mun yi hadisi 130, alhamdulillah. Kuma a cikin babuka da muke da su muna da babi 58, to mun gama da 25, mun ga saura 28, saura 24 kai, ko kuma saura 29 taqriban. Ai mun kusa rabi, saura kiris mai rabi ko? Yawwa, kuma mun huce hadisai masu dogon zango. So wannan hadisin da babin da muka karanta shine babin inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, wanda a nan ne aka kawo mana hadisin Zainab, Allah ya kare da a gare ta, kissar lokacin da ɗanta yake dab da rasuwa ta aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine manzo Allah sama a ƙarshen hadisin ma da yayi kuka da ya ga ɗan ya rasu, suka ce a ya Rasulullahi, kuka kake yi? Wanda ya faɗi wannan magana kuma ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ne, ana kiransa Sa'ad ibn Ubada. Yace ya Rasulullah, atabki? Manzo Allah ce inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama. Hikimar kawo wannan hadisin dan ya nuna cewa ita rahama sifa ce ta zati ta Ubangiji, tasirinta kuma yana bayyana a wajen a halittu. Amma su Jahamiya sun kore rahama a matsayin sifa ta zati, sai suka mai da ita iya sifa ce ta aiki wacce kawai ake ganin tasirinta. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبيد الله ابن سعد بن إبراهيم قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن أبي صالح عن صالح بن كيسان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اختصمت الجنة والنار إلى ربهما، فقالت الجنة: يا ربي، ما لها لا يدخلها إلا ضعفاء الناس وسقطهم. وقالت النار: يعني أوثرت بالمتكبرين. فقال الله تعالى للجنة: أنت رحمتي، وقال للنار: أنت عذابي، أصيب بك من أشاء، ولكن ولكل واحدة منهما ملؤها. قال: فأما الجنة فإن الله لا يظلم من خلقه أحدا، وأنه ينشئ للنار من يشاء فيلقون فيها، فتقول: هل من مزيد؟ ثلاثة، حتى يضع فيها قدمه فتمتلئ، ويرد بعضها إلى بعض، وتقول: قط قط قط. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisin alwaqi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, domin ya tabbatar mana da cewa lallai Allah madaukakin sarki yana da sifarsa ta rahama. Allah yana da sifarsa ta rahama, sai yake cewa lallai wuta da aljanna sun ja in ja. Ikhtasamat. A wata ruwaya kuma, ruwayar Hammam an Abi Huraira, tahajjat. A ruwayar Muslim kuma ta hanyar Abu Zinad an al-A'raj, ihtajjat. Haka kuma ta hanyar Ibn Sirin an Abi Hurairata, kuma ya zo a cikin hadisin Sa'id, ay Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum, inda al-Imam Muslim, wannan nafsin hadisin. To abin da ake nufi shine wuta dai ta kafa aljanna hujja, ita ma aljanna ta kafa wuta hujja, to sai duk su gamsu ba. Aljanna bata karɓi hujjar wuta ba, wuta bata karɓi hujjar aljanna akan cike. A wata ruwaya, a ruwayan da na faɗa din, asali min al-muhajati ne, mufa'alatun ne min al-hijaj, shi kuma shine al-khisam wazanan wa ma'anan. Ubangiji qalat aljannatu, sai aljanna ta ce, ya rabbi ma laha la yadkhuluha illa dhu'afa'un nasi wa saqatuhum. Aljanna da kanta take magana cewa to ya dai ita aljanna fa yawanci talakawa ne suka fi shiga, masu rauni, wa saqatuhum, da mutanen da suke ba a bakin komai suke ba, su suka fi yawan shiga aljanna. Wa qalat an-nar, ita kuma wuta sai ta ce, ya'ni uthirtu bil mutakabbirin, ni kuma an fifita ni da masu girman kai wanda suke jin sun isa. Sai Allah ya ce da aljanna, anti rahmati, to ake rahamata ce. Kaga wannan rahamar sifa ce ta aiki ta Ubangiji da kuma sifa ta zati. Wa qalat, a matsayin sifa ta aiki, tasirin rahamata yana bayyana lokacin da zan shigar da bawa na cikinki. Amma a can inna rahmatallahi qaribun minal musinina, rahmatallahi sifa ce ta zati ta Ubangiji subhanahu wataala, kamar da muka ji ta'liqin Sheikh bin Baz, Allah ya gafarta masa. Sai manzo Allah sai Ubangiji ya ce, wa kulli wahidatin minhuma mil'uha, ke aljanna ki kwantar da hankalinki sai an cika ki tab, ke ma wuta ki kwantar da hankalinki sai an cika ki tab, kowace za a bata abin da zai cika ta. Sai ya ce fa ammal jannatu fa inna Allah la yuzlimu min khalqihi ahadan wa annahu, to ita aljanna duk wanda ya cancanci shiga aljanna dama Allah ba zai taba rage maka ladan aikinka ba. Ba wani aiki da zaka yi, ko ka ƙirga ko baka ƙirga ba, ko ka tuna da shi ko ka manta, in dai na alkhairi ne na shiga aljanna, to zaka je ka tarar da shi a wajen Ubangiji. Innama hi a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Fa amma aljannatu fa inna Allaha la yadhlimu min khalqihi ahadan wa innahu yunshi'u lin-nari man yasha'u. Ita kuma wuta in aka fara zuba mata 'yan wuta sai sun kare kaf, amma wuta bata cika ba. Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. Ta za ta yi ta nema akwai ƙari, ya Ubangiji za a ƙara mun, amma za a yi ta zuba mata 'ya'yanta. To sai Allah ya halicci wata halitta wacce ita ba abin da zai dace da ita sai wuta. Kaka ce to a halitta fa ai ba a ce mutum ba, kuma in mutum din neman aka halicci iya dan wuta wanda shi kawai da wuta zai iya wuta ce kaɗai ya sani kuma iya ita zai iya fa, ya zaka da al'amarin Allah? Amma dai nasi bai ce mutum ba, kawai Allah zai farar da wata halitta sai a jefa wannan halittar a cikin wuta. Kamar yadda Allah ya halicci itace, itace ai dama an yi shi ne don a sa shi a wuta. Ba wani zai a ce an zalunci ice, an yi wata ƙungiya ta kare haƙƙin itatuwa a daina ƙona su, a daina, a'a, dama ita su da wuta ake yin su. Makamashi waqud ne, dama dan wuta ne, shi da wuta ake amfani. To fataqulu fayulqawna fiha fataqulu hal min mazid, sai ta koshi, sai ta cewa akwai ƙari, hatta yad'a fiha qadamahu, har sai Ubangiji ya saka diddigensa. To ana ɗora diddigen akan wutar, fatamtali'u, aiko sai ta cika, wane ita? Wa yuraddu ba'daha ila ba'd, sai a dinga ɗauko wani ɓangaren ana sawa a cikinta, ana ninke ta don ta haɗe gaba ɗaya. Wata ƙulu, da kanta in ta ji an sa diddige a kanta sai ta dinga cewa ƙat ƙat, kaman haka, yayi yayi yayi, ma'ana kenan, ma'ana ta cika sosai. To me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisin? Dalili, anti rahmati, dan ya nuna sifar rahama sifa ce hakikatan ta Ubangiji subhanahu wataala, wanda su kuma Jahmiya sun kore wannan rahamar. Sai Bukhari ya kawo maka maganar Annabi sama dan ta nuna cewa lalle akwai mutum rahama a cikin sifofin Allah. An gane? Shi yasa ya ce babu qaulillahi ta'ala inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kaga ya kawo maka hujja da ayar Qur'ani.
Kuma yanzu yana kawo maka hadisai da suke ƙarfafar ayar Qur'ani. Ba wani hadisi tun duk hadisan da ake da su a duniya, inda ya inganta, wanda ya ci karo da Qur'ani, babu shi, babu shi. Idan kuma wani wanda yake baya ganewa ya ɗauki ƙarin bayani da ƙarin haske a matsayin cin karo, to a cikin maganarsa ta yau da kullum ma za ka iya kama shi. Ya yarda da dokokin gwamnati, zai iya garzayawa ya tafi wajen 'yan sanda in an taɓa shi, alhali a kotu ake ƙara, babu alƙali a wurin 'yan sanda. Amma saboda constitution ɗin Najeriya shine isamar da dokar da ta yadda za a iya yin 'yan sanda kuma a yi musu tsari. To da aka yi musu tsari, sai aka ce ba wai don constitution bai isa ba, sai aka ce a yi Police Act wacce za ta faɗi waye ɗan sanda, me aikin ɗan sanda, me haƙoƙin mutane akan ɗan sanda, me ya kamata a yi wa ɗan sanda. Wannan Police Act ya ci karo da constitution ne na Najeriya? Bai ci karo ba. Amma a cikinsa akwai abin da babu a constitution ko kuma babu? Akwai abubuwa, akwai nassoshi da yawa a cikin Police Act wanda a nan kaɗai za ka samu, kuma ba shine constitution ɗin Najeriya ba, ko shine? To amma duk da haka, larura ta yanayi ya sa an tabbatar da cewa shi Police Act sharhi ne da bayani na constitution ɗin Najeriya, saboda constitution ɗin Najeriya shi ya yarda a yi police, kuma akwai nassi a cikin constitution da ya nuna cewa an yi abu za a iya masa doka. Ya ba wa gwamnati dama, constitution ya ba wa gwamnati dama akan cewa idan abu ya tashi za ta iya bin doka da ƙa'ida ta fitar da doka. Shikenan, akwai Senate, akwai House of me ake ce musu? Representatives ne, House of Representatives. Kowannensu yana yin bill. In yi bill, aka yi passing bill, aka iya ƙa'idojin da za a bi, aka yi karatu, misali aka yi sponsoring bill, aka kawo majalisa, za a karanta shi, a yi masa a gididdiba shi, a ba 'yan majalisu dama, su ne wakilan mutane, su kalli wannan bill ɗin. In suka kalla suka ga akwai abin da kowa yana da 'yancin da zai tashi yi bayani, wanda da ƙarshe dai a yi amfani da ƙa'idoji ta na formular da ake yi na cewa bill ɗin nan ya sha, ko wani tun a farko ake watsar da shi, wani kuma ya ce to wannan da ya sha karatu na ɗaya, a je a sake gyare-gyare, a zo da shi a masa karatu na biyu. In an maka masa karatu na biyu, a ce to shikenan, yanzu an gamsu da wannan karatuttukan guda biyu, amma yanzu a kafa kwamiti na majalisa akan wannan bill ɗin. Sai a kafa kwamiti, a sa shugaba, a sa membobi, sai a ba su dokoki da ka'idoji. Su kuma sai su je sai a yi public hearing, a ce to shikenan, a kakkasa, a sanar da duniyar wannan wajen cewa ga shi, ga abin da ake shirin yi, ga shi, ga shi, ga shi, a ji ra'ayyukan mutane. In aka ji, sai a sake dawowa da rahoto na ra'ayyukan mutane, sai kuma a zauna a yi karatu na uku. In an yi karatu na uku, shikenan, sai a rattaba hannu, sai a kai wa shugaban ƙasa, sai ya sa hannu, shikenan ya zama doka. In na ƙasa ne sunansa act, idan na jiha ne sunansa bill, ai sunansa law. Karota tana da law ko police suna da to ana cewa edict, wanda in za a ce dokar da jiha ta kafa tana da bambanci da wacce ta ƙasa ta, amma dukansu ba cin karo suke da juna. Kawai constitution ƙa'ida ya kawo, ice duk wata doka da aka yi, kowace iri ce, ko a ina aka yi ta, in dai a cikin Najeriya nan ne, kuma wannan dokar ta zama ta ci karo da abin da yake ƙunshi a cikin wannan constitution to the extent of inconsistency, inda aka samu rashin daidaito, to wannan dokar ita za a ajiye ta, a yi amfani da kundin tsari. To da haka ana amfani da Police Act saboda bai ci karo da constitution ba. Ana amfani da ga sunan act iri daban-daban da dokoki. Ba wanda zai zo ya ce maka a'a, tunda constitution ya ƙunshi komai shikenan. Mahaifinka zai gaya maka magana, mahaifiyarka ta zo ta yi sharhi akan maganar a aikace ko a magana, kai ka gane ba wai saba masa kai ba saba masa take ba, ko ba haka ba ne? Larurar zance ma dole tana buƙatar da cewa ba wai in an faɗi magana a dunƙulalliya, to masanin maganar zai iya zuwa ya nuna maka fuskar da maganar ta kalla.
Tunda wani zai iya kaita wata fuskar, to waye fi kowa sanin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye zo da Qur'anin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Qur'anin Allah ya ce litubayyana lin-nasi, dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim. Sannan ya ce summa inna alaina bayana, ko ba haka ba ne? Kuma Qur'ani ya ce wa anzalna ilaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, akwai bayanin komai da komai. To bayanin komai da komai sai hadisi ya zo ya tabbatar maka da cewa eh lallai Qur'an nan ya ƙunshi komai, saboda koda baka ga abin daki daki ba, to akwai inda Qur'anin ya nuna a je a nemo abin. Shine ake ba da hikaya cewa wani ya zo ya ce kun ce Qur'anin ku ya ƙunshi komai, ce eh komai, eh ku tabbas eh, ce to shikenan. To hatsi kwano nawa ne? Kamar yanzu in a nan ne mu ce shinkafa kwano nawa ce za ta yi waina 100? A daidai ina aka a faɗa min, a daidai ina Ƙur'ani ya faɗa? Akwai malamin ya ce ƙwarai akwai a ƙur'anin. Eh to a gaya mun. Sai ya ce to bismillah mu tafi, zo biyo ni mu je nuna maka. Ya bi shi kawai aka je aka samu wata mai waina, ya ce hatsi kwano nawa ko shinkafa kwano nawa ne zai yi waina guda 100? Mai waina ta auna ta ce to in ta yi auki kaza, in ba ta yi auki ba kuma kaza. Sai ce to kaji. Sai ce aya za ka rera min hankali, Qur'ani na ce maka. Sai ce ai Qur'anin ne ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna, ku je ku tambayi wa'anda in kuka zo ko me in ba ku sani, ku je ku tambayi wa'anda suka sani. Sai ce to na gane, inda Qur'ani zai ce bari komai yayi daki daki, to ai da mujalladai nawa za a yi na Qur'ani na littafi kafin a gama komai. Amma da yake mai maganar fasihi ne, Ubangiji ne yake magana da fasaha da balaga, sai maganar a yadda manzo Allah sama kawai zai zo ya ce muku to da Allah ya ce ku kaza ga yadda ake yi. Sai duk maganganunsa suna ƙarfafa Alƙur'ani ne, ba wata maganarsa da ta bauɗe. An gane? To shine ga aya inna rahmatullahi qaribun minal muslimin, ga shi ga hadisi anti rahmati da sauransu. Wani hadisin da Imam al-Bukhari ya kawo shi, wannan hadisin da Imam al-Bukhari ya kashi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan ya kuma rawaice shi a cikin kitabut tafsir, babu suratu Qaf, qawlu babu qawluhu wa taqulu hal min mazid. Ya kuma kashi a cikin nafsin babun dai a gurare biyu, babu qawli ta'ala taqulu hal min mazid a gurare biyu kenan, hadisi na 4849 da kuma mai bin sa. Sannan ya kawo shi a cikin kitabu, sannan Muslim ya rawaice shi a cikin kitabul janna wa sifatu na'imiha wa ahliha a gurare biyu, ko in ce ma a gurare uku. Sai Imam Tirmizi da kuma al-Imam Darimi da Ahmad a cikin Musnad. Isnadin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito shi ta hanyar Abdullah ibn Sa'ad ibn Ibrahim shine Az-Zuhri Al-Qurashi Al-Baghdadi Al-Qadi Abul Fadl As-Samarri, wanda ya rasu shekara ta 260 kuma thiqa ne. Yaqub ibn Ibrahim shi ma Az-Zuhri Al-Qurashi Al-Madani al-Asl Al-Baghdadi ko Al-Madani Al-Baghdadi al-Asl, ya rasu shekara ta 208. Sai Salih ibn Kaisan Abul Harith Al-Madani Ad-Dausi Al-Ghifari maulahum, ya rasu 130, dukkan su thiqat ne. Sai Abdurrahman ibn Hurmuz ibn Kaisan Al-A'raj Abu Dawud Al-Madani, ya rasu 117. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dausi ala ar-Rajih. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا هشام عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليصيبن أقواما سبع من النار بذنوب أصابوها عقوبة، ثم يدخلهم الجنة بفضل رحمته، ويقال لهم الجهنميون. وقال همام: حدثنا قتادة قال حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan Imam Bukhari ya koro wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yusibanna aqwamun aqwaman saf'un min nari minan nari. Lalle akwai waɗansu mutane da irin ɗan hucin baƙin wutar jahannama. An gane? Ita wutar jahannama in ta taso, to za ta irin hucinta ɗin nan shine saf'un. Za ta zo ta yafice su, ta ɗan mare su, ta ɗan mangare su, kamar yanzu za a ce ta ɗan shafi kansu a irin Hausar zamani. Wasu kuma suka ce a as-saf'u ɗin alamatun ne minan nari. Akwai waɗanda in suka shiga wuta, wuta ta taɓa su, to ko an fito da su akwai wata alama da take nuna cewa sun shiga wuta. Kamar mutumin da ya ƙone ne, ko ya warke sai kaga alamar ƙunar, ko ba haka ba ne? To za a samu mutanen da haka za ta faru bi dhunubin asabuha. Me yasa? Saboda sun yi laifi. Zaka iya samun mutum musulmi ne, musulmi ne kuma mai mai da hankali akan abubuwan musulunci, yana sallah, yana azumi, yana faɗa gaskiya a baka, amma yana cutar mutane. Kila an bashi wani mukami ko mulki, ya yi sakaci har wasu mutane sun ƙuntata ko sun rasa rayuwarsu ko wani abu. Wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Duk sallarsa, duk azuminsa, duk kusancinsa da Allah, sai ya je ya tadda Allah ko ya eba musu kuɗi ya azurta kansa. Ku dai duba yadda jagorori suke yi, musamman a wannan ƙasa tamu, yadda ake wakacika tashi da kuɗin ƙasa a daidai lokacin da zaka tarar da rami akan titi da aƙalla ba a ƙasar ba in mota ba ta bi ta kansa a rana ba, mota 1000 ta bi ta kai. Amma sai ga tafiyar kilomita 1 akwai hanyar da zaka iya samun ramuka 100 a tafiyar kilomita 1 ko kusa da haka, ko aƙallu shai a ce ramuka 20 tafiyar kilo 1, rami nan rami nan, sai kuma a titin hannu ɗaya sai mutane suna sauka a nan suna faɗawa can, suna sauka suna faɗawa can. Ina gaya muku abin da na gani ne daga Kano za ni Gombe, taya 5 na fasa, kuma duka ramuka muke shiga. Kuma wannan ba wai satin nan abin ya faru ba, bare ka ce a yi uzuri watakila gwamnati ba ta sani ba ne ba a gama kai mata rahoto. Ba wai a shekarar nan ta 2025 abin ya faru ba. Eh, a ina nufin wai ramukan. Eh, ba wai a kwanan nan abin ya faru ramukan suke. A'a, ramuka ne da tun bara haka suke. Ina jin ya mafi bara. To duka fa akwai. A daidai lokacin da mutum ɗaya wanda yake yunkurin tsayawa takara, in ka ga yadda ake wadaƙa da kuɗi, 'yan majalisunmu da sanatocinmu, in ka haɗa su da 'yan majalisun Amerika da sanatocin Amerika, wallahi na Amerika talakawa ne akan namu. Duk mutumin da ya shiga majalisa, to in dai ba ƙaddara da take faɗa wa dukiya a zara albarka a cikinta ba, ya gama kuɗancewa. Ya gama kuɗancewa saboda irin entitlement da suke tattare da wannan kujera ta ishe shi sana'a. Ma'ana waje ne da wasu da yawa suna kwaɗayinsa don samun da ke ciki, ba wai don wahalar hidimta mutane, tsabagen ƙaunar mutane ne yasa ake yi ba. To a daidai lokacin da za a samu rami shekara ya shekara ya shekara 2, 3, 4, ana mutuwa a wajen, ana asarar dukiya a wajen, ana asarar maslahohin al'umma a wajen. Wanda aka ɗauko mace tana da ciki a wata hanyar, kafin a isa zuwa ga inda za a isa, ɗan cikin ya galabaita ko ya mutu, ko ita abin da za ta mutu ya faru. To ai ba wannan ba ma, ƙauyuka, ka duba ƙauyuka, akwai ƙauyen da tsakaninsu da asibiti sai an yi tafiya kilomita 10. Kilomita 10 nan kuma da a ɗauko mace a biyo wannan hanyar da ita ta haihu lokacin haihuwar ta bai ba, ko ta mutu a hanya, gwanda a bari a nemo local ungozoma ta zo duk yadda za a yi a sayar da za a ganganta. To amma
A nan local government Nan Kanan ne.
Eh.
Wani ƙauye. Idan aka mutu a asibiti daga cikin garin.
Eh.
Kamar wani gurin hakan To a sai babura yake ɗauko gawar.
Eh. Eh.
A taho a shigo ƙauye, mota ba ta wuce.
Mota ba za ta ba. Sai da ɗauko gawa. To kaga yanzu irin wannan, idan babu ko sisin da za a yi wa mutane aiki, sai a yi wa hukuma uzuri. Ko ba haka ba ne? Amma hukumar da take karɓar haraji, take samun IGR, internally generated revenue, take da kaddarorin da take juya su, take fitar da albarkatu zuwa ƙasashen waje, har take iya taimakawa wata ƙasa ma da resources ko wani abu makamanci haka in abu ya faru. Ai ta fi ƙarfin a ce mata za ta iya bari ana mutuwa saboda rashin hanya ko ana haɗarurruka saboda rashin hanya. In aka shekara ɗaya ba a ɗauki wannan matakin ba, kai ka san ba da gaske ake ba. Kuma Allah sai ya bi wannan ba'asin. Wanda kuma duk ya zanto har da shi a cikin waɗanda za su iya canjawa, bai iyayensa da iya ƙarfinsa yadda zai yi ya zo gaban Ubangiji ya ce, ya Ubangiji, ni aiki na shine in rubuta in sanar, kuma na rubuta na kai. Ni aiki na shine in tashi in faɗa, na faɗa. Ni aiki na shine in yi kaza, na yi. In dai ba haka akai ba, a'a, ya zama shi ya fi so ya yi faɗa akan waɗansu al'amura waɗanda za su taimaka masa gaba ya sake komawa. Ya fi so ya zauna a majalisa har a yi a gama baka taɓa jin motsinsa ba, illa iyaka in lokacin zaɓe ya kusa a ɗan tattara masa 'yan jam'iyya ya musu alheri, kuma a je a yi masa nazari ya za a sake cin zaɓe, a ɗan fito da kuɗaɗe a sai 'yan janaretoci irin janareton nan ɗan China, a nemi 'yan majalisai da makarantu, tunda an san masu addini musamman mu a nan su suka fi yin zaɓe, a ɗan rarraba musu, a nemi mutane masu 50,000, 20,000, 10,000, jajayen waya 100,000 zuwa sama, alabashi shi kenan a zo a yi ta rantse-rantse, a yi ta abin nan, a zo a yi fafutuka a sake koma, an sake koma a kuma lafkewa. Na kusa da kai ma, na kusa da kai ma za ka iya buga masa waya ya ce bai san da kai ba. Na kusa da kai wanda kuna da kusanci da shi, wanda idan kai lauya ne ko kai likita ne ko kai malami ne ko kai limami ne ko kai hamshakin ɗan kasuwa ne, in dai ba wata harka ce ta samu za ta haɗa ka da shi ba, in ba a saba in ya tafi kuma shi kenan. Dole ce ta sa ake ɗan yin irin wannan maganar, ba don a harzuka mutane ba, tunda abu ne da kowa ya riga ya sani. Mun zo gaɓar da ya kamata mu kuka da kanmu. Ni ina da amini, aboki makusanci, ɗan majalisa. To dama irin wannan muka ba irin almajirai, ai abinda muke ɗauka shine in mutum ya tafi aiki ba sai ka neme shi ba, tunda dama ko da ba haka ba ma akwai inda dama kuke haɗuwa, in kun haɗu sai ku yi maganganunku. To amma yanzu tunda mutum ya tafi aiki, ai ba kai ta damunsa ba, kai ta kiransa, kai ta kiransa, a'a. To amma wani abin, wani abu yakan faru, ka hango wani abu da ya kamata ka sanar, sai ka buga waya sai ka ga bata shiga ba. To sai na yi tafiya Abuja, sai wani ɗan majalisa aka ba shi labari ta wata hanya cewa ai gani na zo, sai ce aiko yana so ya gaishe ni, ya girme ni a shekaru sosai, sai ya zo ya kawo min ziyara. Muka gaisa a cikin mutunci har masauki na da komai da komai, muka yi ta'aruf na man nasiha akan ya ji tsoron Allah kuma ya sani cewa akwai ranar gobe da Allah zai tambaye shi. Na ce a ina 'yan majalisar ku, ina suwa na, ina suwa ne? Ya ce a ai sana. Na ce ai wani ga yadda muke da shi, wani ga yadda muke da shi, amma dai ku sun wane ya san ka zo? Na ce a bai sani ba gaskiya. A to ai bari in man magana, ai mu daɗe da rabuwa da shi. Ya kira shi, ga abokinka kaza kaza. Muka gaisa, muka yi abinmu na barkwanci na abin nan. Sai na ce to ai kai wayarka ba. A ce a'a, bari yanzu in baka wacce zaka same ni, ta zaka same. To sai abu ya taso na al'umma mai matuƙar muhimmanci, wanda kawai notifying notification zaka yi, na kira ba a ɗauka ba. Wani abin ya sake tasowa, na kira ba a ɗauka ba.
Wani abin ma ya sake tasowa mai mahimmancin da ya shafi al'umma. Ba wai ka ce wani zo ka yi kaza ba, ka sanar da shi, shi kansa ma zai amfane shi. To ba haushi na ji ba, ba abin da na ji haushi, saboda dama ni kai na akwai mutanen da bana kira. Akwai mutanen da za su kira wani, watakila su ta kira na, ba lallai in sake bin su ba. Amma abin da wannan yake nunawa, ba su da cikakken muhimmanci a wurina, ko kuma na isa da su ne. Duk sanda suka samu dama, in na samu dama zan ɗauka. To kuma ni dole ba zan gaza in zama haka a waje, kuma duk wanda ya min haka yana da gaskiya. Amma akwai inda nake da ƙa'ida ne, kuma misali a matsayin ɗan adam, sai na ajiye saboda irin wannan rana, kuma ba haushi na ji ba. Sai kes ɗin Malam ya zo ya faru, sai ya kira ni daga Abuja. Mala, ya kamata irin abin nan, tunda mu ne idan ku, ku dinga tuntuɓar mu. Nace ba zan tuntuɓe ka ba. A wani dalilin zan tuntuɓe ka? Yanzu ne da kake so ka ji wani abu a waje na kake cewa in tuntuɓe ka? Ai sanda nake tuntuɓar ka in ga maka wani abin irin wannan, ko ni in tuntuɓe ka in ji wani abin, ai baka kimanta na. A'a, yanzu to dai mu dakatar da wannan maganar, za mu tattauna daga baya. Ai akwai wayar da ba a so. Ce kai da kanka ka ce min ga wayar da za a same ka. Muka haɗu da kai a Maka, ka bani ita. To irin wannan kuma kowa yana da tasa kissa. Duk wanda ka tambaya, mafi yawan mutane da cewa ni ma haka, ni ma haka, ni ma haka. Ƴan uwanmu da suke cikin wannan harkokin, akwai masu imani da tsoron Allah, amma yanayi na jarabawa ya jefa su a ciki. Wallahi riƙe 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 amana ta al'umma a wannan zamanin, wanda duk ya fada cikin ta, ka tausaya masa. In dai kana son sa, ka roƙe shi, ka roƙa masa Allah, Allah ya fitar da shi. Domin wallahi duk al'ummar da ta ji tuntuɓe ta wahala saboda shugabanni ba su yi abin da ya kamata su yi ba, wallahi sai Allah ya tsaye da shugabannin ranar alkiyama. Sai Allah ya hana su shiga wuta saboda shiga aljanna saboda wannan amana. A ce addi amana ta kallati tumint, ina amana ka take da ka ci biya ta? Ce ya Ubangiji, ya shiga shi a lahira, ina zan samu abin da zan biya? Sai a ce in taliqu bihi ila alhawiya, ku tafi da shi wutar hawiya. Sai a jefa shi a wuta, sai ya hango ta, ya hango ga amanan nan kamar ran da aka bashi ita. Sai ya rarumo amanar zai fito, ta sullube, sai sake komawa. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Haka zai ta faɗawa cikin wutar nan. 'Yan aljanna tunda sun yi nisa sun tafi aljanna, suna aljanna, shi kuma yana can yana shan azaba a wuta. Wannan fa ba wai kafiri ba, komai sallarsa, komai imaninsa, in ya ci amana wallahi sai an masa haka. Komai imaninsa sai an babbaka shi a wuta tukunna gwargwadon amanar. Sannan in musulmi ne mumini, sannan ya ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan a ceton mazala ba zai taɓa hutawa a aljanna ba alhali akwai wanda ya ce la ilaha illallah a wuta. Zai sake dawowa ya ce ya Ubangiji, ni dai akwai al'ummata da suke wuta. A ce to a ceto masu kaza, a yi ta raguwa, a yi ta raguwa, a yi ta dawo da su aljanna, har sai ya zama fitowar ƙarshe shine za a nuna manzo Allah sama gatan da ba wanda zai taɓa samun sa. A ce a shiga duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallah a fito da shi. To wanda duk ya biya ta wuta, kun ga yusibuhum safa'un minan nari, shine ma'ana wannan hadisi. To amma ba sai iya zalunci kaɗai ba, akwai wanda yake matsalarsa a azumi take, yana karya azumi. Akwai wanda matsalarsa a tsarki take, yana wasa da tsarki har zai iya yin sallah ba tsarki. Akwai wanda matsalarsa a sallah take. Akwai wanda matsalarsa a magana take, a harshe, musulmi ne amma baya kiyaye harshensa. Akwai wanda matsalarsa a wani abin take daban na sabo, kuma bai tsaya ya gyara tsakaninsa da Ubangiji ba. Masu harshe, ku kiyaye harshe. Ko kai malami ne, ba a yadda ka ci zarafin kowa ba. Yadda ya zama haramun a gari ga kowa ya ci mutuncin kowa, wallahi ko malami ne kai, ko dan bid'a ne mutum, ko kafiri ne mutum, in dai ba daidai inda shari'a ta yadda ba, ba ce ka saki harshenka akan mutum ba, ba ce ka zage shi ba. Me ga ahlari nan a kusa kusa, wantiharul muslimi wa ihanatuhu ko wa sabbu menene, wantiharul muslimi wa ihanatihi wa sabbihi menene wa tahwilihi, da bashi tsoro.
Min ghairi haqqin shar'i, inda ba shari'a ce ta yadda ba, akwai wani halastaccen dalili da yasa za ka yi masa haka. Amma ko ɗan sanda ne kai, ko DSS ne kai, ko civil defense ne kai, ko soja ne kai, abinda wasu sojoji suke na zalunci, su dinga wahalar da mutane ba ji ba gani ba dalili, doka ba ta yadda ba, doka ba ta ce ai ba, su kuma suna gaban kansu. Wai wani yana bin wani bashi, wai ya tafi bariki ya ɗauko soja. Yaushe aka ce soja ya zo ya karɓi bashi? Wai an zo an ɗau mutum an dinga ɗaga shi sama ana doka shi da ƙasa, an ce saura kuma zuwa lokaci kaza baka saboda yana shi da yake da ɗan uwa soja ko aboki soja ko waye je. Kaga inda garin da ake mutunta doka ne. An taɓa yin haka, wai wani ƙani na sai kira ni a waya cewa sa a waya, ina gajiya, sannu, ya al'amura, suna na wane wane wane, do Allah ina office, ina ko za a ɗau shatar abin hawa a zo a same ni in ji yadda abin yake don in raba gardama. To tunda da sojoji ne, wasu yara guda biyu sai suka tafi kawai suka zo har inda nake. Na ce to kaji mutane an yi shiru, da yake labari ne, da karatu ne wasu yanzu hankalinsu duk ya kago, ai maza a tafi ɗaya hadisi. Kun saba mu saba ba ma labari akan saka hadisin Annabi sama in yi kuma labari. Ko kuma yana captain ne dan an dan kwan biyu gaskiya tun na bar HOD tun 2019. To kafin 2019 aka wani abu sai na kira shi na ce gashi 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 ga abin da ya faru, amma do Allah ban sani ba ko akwai wani abu da ya halasta yin haka. To su sai suka ɗauki kamar da wasa ne. Sai na ce amma ga, sai ce ba ni sojan, sai na bashi. Kai, what's your name? Sai ya faɗa. Sai masa tambaya irin wadda soja zai iya fahimta. Abinda na fahimta kamar daga wace bataliya kake ko daga kowane course ne kai. Ya faɗa masa. A ina kake, yaushe kai passing out, ya faɗa masa. Sai ce to ku zo da ku da lauyan gaba ɗaya. Sai hankalinsu ya tashi, suka ruɗe. Na ce ai tun da ya ce ku je. Suka ce to wallahi sojojin suka tsuguna suna ta ban haƙuri don Allah in taimaka musu, su ma wallahi abokinsu ne, waye waye. Na ce to ai sai mu je kuma bayani. Muka je suka dinga kuka, bai zage su ba, bai dake su ba, bai musu komai ba. Ya ce ku a haka haka ake shiga sabga? Ya ce kuna so ku ɓata mana suna. Suka dinga masa magiya, suka dinga masa magiya. To shi ma bai tsoratar da su, bai komai ba. Na tabbatar da zai wahala gaba su sake. Sai ya ce ya musu afuwa suka tafi. Ya ce kai kuma shi sojan da nake magana shi ma lauya ne. Sai ya ce masa kai kuma barista, yaushe ka aka yi maka call to bar? Sai ya ce a yanzu yake karatun lauya. Ce kake karatun lauya? Ya ce to shi kenan, ina kake? Ya faɗa. UK level nawa kake? Ka san malam wane? Eh, ka san malam wane? Ya ce to ba na ID card ɗinka. Dan dai barista ashe na ƙarya ne, ba barista. Sai daga baya tsuguna ya ce ai malam ka koyar da ni wallahi, ai lokacin ina department na law, ai kai mana kaza, ai ma ni kenan da kaina. Na ce to ai sanda ka zo baka nuna min haka ba. Ya dinga magiya yana ta kuka, shi ma da ƙyar aka samu aka dai sallame shi, aka ce kai ya kuma. To sai kuma aka sai na musu shari'a, na ce to kuma wannan abin shi kuma wannan abin mas'alar da kuke kai ga shawara yadda za ku yi warware ta. Saboda haka kai mai kuɗi ba za a kuma salwantar da kuɗinka ba, amma yadda kuka yi alkawari ba haka yadda kai ka kiyaye alkawarin ba, ka saba wa doka da ka'ida. In kuma kun ki sai a je kotu, sai kotu ta raba gardama. To abin da za na kawo labarin don ka ga in gwada maka cewa a inda muke rayuwa akwai waɗanda suke tsallake doka su yi gaban kansu, biyuwa ko saboda suna da kaki. In mutum ya ji yana da kaki wataran, to sai active beyond, sai misali sai abin da yake ya huce inda aka tsaye da shi, ba zai tsaya akan huruminsa. Amma wani in aka tsaye da shi yana tsayawa. Ɗazu ina cikin tafiya sai wani mai kaki ya tare ni. To shi mai kakin Allah ya sa ni na san dokokinsu gwargwado, ina iya kuma kiyayewa. Yana tare ni sai min magana akan abin da ba aikinsa ba ne. Na tsaya, yana ƙoƙarin ya ce ɗan uwansa ya shigo mota, sai na ce masa ni amma ba irin wanda zaka tare ba.
Na ce a nan Gadon Ƙaya, ga ni ga masallacin Juma'a ta, kuma ka tare ni? Waye kai? Na ce ni ba kowa bane, albajiri ne miskini, amma na san doka. Sai ya ta kallon mota ko zai ga wani abu da zai tsorata shi ne, tunda dai ba za ka ce kaki ba tunda gage mu. To amma wannan ko lauya ne ko sai a to da Allah ka yi haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Ce to irin wannan ko da mutum ya karya dokar, ai akwai inda wani kawai faɗakar da shi za ka ce ya gyara, sai ya gyara. Sai kuma ya ci gaba da godiya. Kaga wannan kamar an faɗakar da shi ya faɗa ku kenan, kuma wannan ko ina yana nan a Najeriya. To idan mutum ya sakaci akan irin wayannan abubuwa, shine zai je lahira sai an shigar da shi wuta. Amma in dai mumini ne a aqida Ahlus sunna wal jama'a, akwai ranar da za a da shi aljanna. Amma akwai muminan da kwata-kwata ba su bi ta wuta ba. To nan manzo Allah sama yake cewa la yusibanna aqwaman saf'un minan nari bi dhunubin asabuha. Me yasa Allah zai musu haka? Uqubatan, saboda a ba su kashi akan wannan laifin da suka yi. Summa yudkhiluhumullahu aljannata bi fadli rahmatihi. Sannan wannan tarin rahamar ubangijin, tunda Allah yana da ita kuma sun yi imani, wannan tasirin rahamar sai ya fada kansu, su kuma sai a shigar da su aljanna. An gane? To in aka shigar da su aljanna, yuqalu lahum aljahannamiyun. To in suka zo, duk 'yan aljanna suna gane cewa daga wuta aka kwaso wa'annan. 'Yan supplementary ne, daga baya aka zo da su. To ba wani suna da za a gaya musu, sai dai a dinga ce musu 'yan jahannama, waɗanda suka fito daga jahannama. Yuqalu lahum aljahannamiyun. To wannan sunan sai ya zama ba sa jin daɗin sa. Sai su je su tambayi Ubangiji, ya Ubangiji, in mun zo aljanna an ce ba abin da zai bakanta mana rai, an ce kaza, to gashi ana kiran mu da sunan da ba ma jin daɗi. Sai Ubangiji ya canja musu suna, sai ya mai da su utaqa'ur Rahman, wa'anda Allah ya yantar. Shikenan sai a daina ce musu 'yan jahannama, sai a dawo ce musu utaqa'ur Rahman, kamar yadda ya zo a wata ruwaya. An gane? To me mahallin shahid a wannan hadisin? Mahallin shahid a wannan hadisin shine bi fadli rahmatihi. Kaga a ciki akwai ithbatu rahmatillahi azza wa jal, wanda sifa ce ta zati na Allah subhanahu wataala. An gane ko? Tasirinta kuma yana faruwa akan dukkan wanda ya cancance ta. Allah ya sa mu a cikin rahamarsa. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaice shi a nan, kuma ya rawaice shi a cikin Kitabur Riqaq, babu sifatil jannati wan nar, ya rawaice shi a cikin Kitabut Tauhid, zai zo mana a gaba kaɗan. A shi daidai wannan ɗin shi kenan ma dama a gurare uku Bukhari ya rawaice su. Sannan Imam Darimi da Imam Ahmad sun rawaice hadisin. A rijalun hadisin, Imam al-Bukhari ya rawaice hadisin ta hanyar Hafsu bin Umar. Shi kuma Hafsu ibn Umar ibn al-Harith ibn Sakhbarat al-Azdi an-Namari, Abu Umar al-Hawdi al-Basri al-Darir, makaho ne amma al-Hafiz, mahaddaci ne kuma thiqatun ne thabt, ya rasu 225. Qala haddathana Hisham, shine Hisham ad-Dastuwai, Hisham ibn Abi Abdullah Simbar ad-Dastuwai, Abubakar al-Basri al-Rib'i al-Hafiz al-Imam al-Thiqa min rijal as-sitta. Amma Hisham ad-Dastuwai, Allah ya ji kansa ma, an taba zargin sa da biɗa. An taba zargin sa da biɗa. Sai dai akwai uzuri da aka yi masa na biɗar. Bid'ar da yake shine bid'ar alqadar, yana da wani ra'ayi na ƙaddara. Wa'anda akwai wanda suke kora alqadar gaba ɗaya, suna ganin cewa duk abin da kaga yana faruwa ba ruwan Allah. Kan ma ka zo kai abu ka ce dama Allah ya san zan yi. Su a wajen su shi ma Allah sai da kai ya ga abin, wal iyaz billah. Kaga wannan jinginawa Allah rashin sanin wani abu ne ko wanda kuma ya saba wa aqidar imani.
Dole kafin ka yadda cewa kafin a halicci duniya da shekara 50,000 Allah ya gama rubuta komai. Da haka Allah ya san komai. Sannan in aka zo za a haife ka a matsayinka na mutum, sai an rubuta duk abin da za ka yi. Dama ya an san za ka yi. Sannan duk shekara sai an faɗi abin da zai faru a shekara. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim, a cikin Dukhan. Sannan kuma abu na ƙarshe, kullum ana sauko da abin da zai faru a ranar. Mala'iku suna ta yi almulqiyatu zikira, almudabbirati amra amra. Wannan ya sauko da abu, wannan ya tashi da abu, haka mala'iku suke. To akwai wanda kuma suke kore kaddara ta sharri wai domin wai su tsarkake Ubangiji, sai suka fada cikin kuskure. Da haka kamar Shi'a, su sun tafi akan cewa babu kaddara ta sharri. Aka ce, to ya za a Allah ya haɗa Abubakar da Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ku ce suna da sharri? Ya ce ai Allah ma bai san za su yi sharrin ba sai da su. Saboda su a ganin su akwai abin da Allah bai sani ba, shine ai Allah bai san, astaghfirullah, wannan magana ta munana. Allah bai san za a yi kaza ba sai da kaza ya faru. Da haka suna da aqida albada, sai daga baya sai Allah ya bayyana gare shi, wal iyadu billah. To an samu wa'ansu da suka cakuɗu da irin wannan aqidar ta alqadar a cikin magabata. Hisham yana cikin su, ad-Dastawa'i. To amma an yi ruwaya a wajensa, Bukhari da Muslim sun yi ruwaya a wajensa. Abinda suka ce shine la yad'u ila bid'ati. Ba a taba jin ya gayyaci wani ya ce ya zo ba. Kai sai dai ka gane a yanayinsa, amma dai baka taba jin ya zo yana bayani akan bid'arsa. Sai aka ce to mutum ko dan bid'a ne, idza kana ghaira da'iyatin ila bid'atihi, kuma ya zama yana da gaskiya, yana da hadda, to za a iya rawaito ruwaya a wajen da ita ruwaya ko da kun saba da mutum in dai musulmi ne ba kafiri ba ne, idan dai har ya zama daga cikin ƙa'idarsa shine bai yadda da ƙarya ba kuma baya yin ƙarya, to kuma baya kira zuwa ga bid'ar tasa, ya halatta a yi ruwaya a wajensa. Don an yi ruwaya ba dole sai an yi koyi da shi ba. Da haka shi Hisham Dastawa'i la yad'u ila bid'atihi, kuma ba bid'a ba ta yin tasiri a cikin ruwayarsa, baya rawaito wani abu da yake ƙarfafa bid'arsa. Kuma ba shi kadai ba ma, an samu wanda suke da bid'a irin su Sa'id ibn Abi Aruba, irin su Abu Hilal, irin su Abdul Waris da sauransu, wanda dukkan su yuktabu hadithuhum, kamar yadda Muhammad ibn Usman yake cewa na taɓa gaya wa Ali ibn al-Madini cewa ya Abul Hasan, inna Yahya ibn Ma'in dhakara lana anna mashayikh min al-Basrin kanu yurmauna bil qadari illa annahum la yad'una ilaiha ko ilaihi wala ya'tuna fi hadisihim bi shay'in munkarun minhum. Kamar Qatada da Hisham sahibu Dastawa'i da Sa'id ya lissafo su. To sai shi Ali ibn al-Madini, Allah ya ji kansa da rahama, sai ya bawa Muhammad bin Usman amsa, sai ya ce masa Abu Zakariya kaza kana yaqulu indana illa anna ashabana dhakaru anna Hisham ad-Dastawa'i raja'a qabla mautihi. Amma an ce daga baya ya fahimci cewa akan bata yake, ya dawo kafin mutuwa. Amma sai ya ce walam yasihha zalika indana. Sai dai gaskiya ba mu da tabbas ya daina ko bai daina ba, Allahu a'lam. Ala kulli hal dai Hisham ad-Dastawa'i zaka ji ana yawan faɗar sa, Hisham ad-Dastawa'i. To shine a cikin wannan isnadi an Qatada, shine Qatada ibn Di'amah ibn Qatada ibn Aziz as-Sadusi Abul Khattab al-Basri, ya rasu shekara ta 117. Hisham ya rasu 152 ko da 4, shi kuma Qatada 117. Wannan shekara ta 117 ta kwashi malamai da yawa, su Abdullah bin Umar, su Nafi Maula Abdullah bin Umar da dai sauransu, suka da yawa sun rasu a wannan. An Anas, shine Anas ibn Malik ibn Nadar ibn Damdam al-Ansari an-Najjari al-Madani al-Basri, Abu Hamza radiyallahu anhu, sahib Rasulullah wa khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. Wannan shine babi na 26, babin da yake magana akan cewa Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana riƙe sammai da ƙasai, shine ya riƙe sammai da ƙasai an tazula, ya zama ba za su taɓa barin inda suke ba. To wannan babin a wasu nusakh ɗin na Bukhari ta akai inna Allaha yumsiku samawati ala isbi, wannan kuskure ne kamar da Ibn Hajar ya faɗa. Wannan aya cikin suratul Fatir ita Bukhari yake nufi kuma ita ya kawo. A ciki ya kawo hadisi Abdullahi bin Mas'ud. To a ayar abin da take nuna yumsiku samawati, to ayar tana nuna cewa annahuma mumsikatani bighairi ala, ai ba tare da Allah ya sanya mata wani abu da ya tokare ta ba, da kansa ya riƙe ta. To hadisin kuma da ya kawo a cikin riwayar yana nuna a riƙe tan da ya ma da yatsa ya riƙe ta subhanahu wata'ala, kamar yadda za mu ji hadisi, da yatsa ya riƙe ta subhanahu wata'ala, don haka ba ta motsi. To sai yake cewa Ibn Hajar Allah ya ji kansa da rahama, sai yake cewa wal jawabu anna al imsaka bil asbi muhalun li'annahu yaftaqiru ila mumsik. Sai yake cewa amma fa ba zai yi a ce an riƙe sama da yatsa ba, saboda in dai aka ce an riƙe ta da yatsa, to ai dole za a samu wane ne yatsan wane ne. To sai ce to wa ajaba ghayruhu bi an al-imsaka fil ayati yata'allaqu bid dunya wa fil hadisi bi yawm al-qiyamati, wa qad madha tawjihu al-isbi' min kalami ahli sunnati ma sharhi fi babi lima khalaqtu bi yadayya. Mu ma mun yi wannan bayanin akan tabbatarwa da Allah hannu, tabbatarwa da Allah yatsa ko yatsu, kamar yadda hadisin Anas cewa Ubangiji ya ce zukatan bayi gaba ɗaya suna yatsu biyu a cikin yatsun Ubangiji. Wannan ya nuna Ubangiji yana da su, amma ya suke Allahu alam. Ko ba haka ba ne? Mun tabbatar da wannan, ba a yi wa Allah shishigi akan a faɗi wani abu wanda ba shi ya faɗa ba game da zatinsa, tunda ba za ka ga Allah ba, Allah ba shi da tamka bare a ce an ga tamkarsa, sai dai kawai iya abin da shi ya gaya mana shi kaɗai za mu yadda. Na gani Su'ud kana ɗaga mun hannu, lokaci ya yi ko ya kusa kai, saura minti 2. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا أبو عوانة عن الأعمش قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال جاء حبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد إن الله يضع السماء على إسبع والأرض على إسبع والجبال على إسبع والشجر والأنهار على إسبع وسائر الخلق على إسبع ثم يقول بيده أنا الملك. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال وما قدر الله حق قدره. To wai hadisi Abdullahi dan Mas'ud, wani habr, al-habr shine bijimin malami a addinin Yahudawa, su habr ake ce masa al-habru. To shine ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama kun san su da rawar kai, sai yake so ya ba manzo Allah labarin aqidar su da abin da ya tara a cikin littafin su, wani ɓangare na aqidar su. Sai ya ce masa, yake ga manzo Allah ya Muhammad, kusa su ba sa girmama manzo Allah sama, sai ya faɗi, ya kira manzo Allah da sunansa. Inna Allah yada'u as-samaa ala isbi'in, ka san Allah gaba ɗaya zai nade sama gaba ɗaya dora ta akan yatsa. Wal arda ala isbi', duniyan nan ma gaba ɗaya in ya nade ta zai dora ta akan yatsa. To yatsan farko daban da yatsa na biyu, Allahu a'lam. Amma da za mu bi ta ƙa'ida ta lugal Arabiya, duk da cewa sifar Ubangiji ba a fassara ta da ƙa'ida ta hankali, ƙa'idar nassi kamar yadda Abu Sallam ya tafi akai, ita take fassara sifofin Ubangiji. Amma idan a magana ce, in aka kawo maka kalma a matsayin nakira, isbi nakira ce ko ma'arifa? Nakira ce, ba a specifying ba, indefinite ne, ba article, ba a ce al-isbi ba, ba a sa alif da lam ba. To sai aka ƙara kawo maka ita a nakirarta, to ta farko ba ita ce ta biyu ba. Kamar Inna arsalna ilaykum rasulan. Kaga an faɗi rasul ko? Wannan rasul na kira ne ko ma'arifa? Na kira ne. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, rubutun iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba? Rasulan, rasulan, rubutu iri ɗaya ko ba iri ɗaya ba? Furuci iri ɗaya ko ba iri ɗaya ba? Kama ita ce ta maimaitu ko? To wannan rasulun da aka aiko muku shine rasulun da aka aiko wa fir'auna? To sai aka ce annakiratu idza udifat ila annakirati kanat ghayra al-ula. To ta farko ba ita ce ta biyu ba. Da aka ce ala isbi, to da yatsa ɗaya kenan. Aka ƙara mai ta isbi, to wani yatsan ba na ɗazu ba ne. Saɓanin ma'arifa, da ma'arifa an ce al-isbi sai a ƙara cewa alal isbi, to al-ma'rifatu idza udifat ila al-ma'rifa kanat ayna al-ula. An gane? Kamar misali a zo a ce inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri. Kaga al usri ya maimaita duka da alif da lam, ma'arifa ko? To na farkon nan shine na biyu. Amma yusr fa ya maimaita na kira ko? Shi yasa aka ce lan yaghlibal usru yusraini. Ba da za a yi kunci ɗaya, kaga ai biyu ne amma aka mai da shi ɗaya saboda 1 plus 1 is equals to 1 times 1 is equal to nawa? 1. Shi ko wannan sai dai ka ce tunda na kira ne, sai dai ka ce sai kai plus wannan kuma sai kai times. Wannan 1 plus 1 2, wancan kuma 1 times 1 1. Sai aka ce me yasa wancan aka mai da shi times? Saboda ma'arifa ce. Wannan me yasa aka yi plus? Saboda nakira ce. An-nakiratu idza udifa ila an-nakira kanat ghayra al-ula, wal ma'rifatu idza udifa ila al-ma'rifa kanat ayna al-ula. To wan nakiratu idza udifat ila al-ma'rifa, fa an aka kawo nakira ma'rifa sai aka kawo nakira, kanat ghayra al-ula. Wa yawma taqumu as-sa'atu, ma'rifa ko nakira? Wa yawma taqumu as-sa'atu, ma'rifa ko nakira? Yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'atin, ma'rifa ko nakira? To as-sa'atu ta farko bai take nufi? Ranar da alkiyama za ta tsaya, mujrimai za su yi rantsuwa kamar ba su taba zama awa ɗaya ba. Kaga ashe wannan as-sa'a, wannan sa'a, wannan daban, wannan daban ko? To idan kuma nakira ce ta zo a farko, sai kuma ma'arifa ta zo a biyu fa, shi kuma duka ɗaya ne. Kamar inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan fa asa fir'aunu ar-rasula. Wanne? Wancan wanda muka aika. Eh, da kaga al-ma'rifatu idza udifat ila an-nakira kanat ayna al-ula, ay hiya nafsuha. An gane? To amma irin wannan ka'idar baka hukunta ta akan sifar Allah. Duk abin da bai bayyana maka ba a sifar Allah, ka ce Allahu a'lam, shikenan ka huta, ba a kallafa maka sai dole ka shiga ka sani. Jama'a, an fahimta? An gane? To shine sai ce ala isbi wal jibala ala isbi wash shajara ala isbi, duwatsu akan yatsa, wato bishiyoyi akan yatsa, wal anhar ala wash shajara wal anhar, bishiyoyi su kuma tare da koramai gaba ɗaya akan yatsa ɗaya, wasairal khalqi ala isbi, gaba ɗaya kuma a halittu su kuma akan yatsa ɗaya. In ka lissafa sai ya zama nawa kenan? Na sama ɗaya, na duwatsu biyu ko na bishiya da kuma na bishiya da al'anhar uku ko haka ne? Na sa'irul khalqi huɗu. To a nan dai in kowanne daban yake, mun ji an faɗi huɗu, amma ba mu san ya suke ba, mu san adadin su ba, Allahu a'lam, ko ba haka ba ne? Amma hannaye mun san Allah ya tabbatar da guda biyu, ya ce bal yadahu da kuma kilta yadaihi. To wannan nasiya ya tabbatar mana da guda biyu, sai mu yadda ko ta. To sai manzo fadahika Rasulullah sallallahu, sai manzo Allah sama yayi murmushi ko yayi dariya. Wannan dariyar da manzo Allah sama me yake nunawa? Cewa abin da wannan bayahudan ya faɗa ba sabo yayi ba ko? Kenan wannan yana cikin karatun da Annabi Musa ya zo da shi wanda ba su canja shi ba, ko ba haka ba ne? A ko mu yanzu ai zaka ji kiristoci ai suna yin wani wa'azi, sai kaga wannan wa'azin kwabo da kwabo irin abin da yake cikin Alkur'ani ne ko? Kaga yana cikin abin da ba a canja shi ba kenan. In suka faɗa, me zaka ce musu? Sai ka ko ka ɗan yi murmushi dai, alama ka fahimta. Wani lokacin sai ka ji kiristoci suna abin su, sai ka ji kirista ya faɗa ya ce, Ya Allah Ubangiji wanda ya halicci kowa da komai, ya Ubangiji wanda wuta da aljanna a hannunsa suke, kawai sai kaga kana girgida kai ƙwarai da gaske. Amma da ya kaji ya ce a cikin sunan Uba da Ɗa da Ruhi mai tsarki, ka ce to nan fa ɗaya an zo wurin. To wannan hadisin yana tabbatar mana da cewa Ubangiji yana da sifofi nasa, a cikin sifofinsa akwai tabbatar da yatsa, amma ya yake Allahu a'lam. Wani zai ce to ta yaya za a ce yatsa, mutum ne shi? A'a, Allah ba mutum ba ne. Amma kai kuma ka taɓa ganin sa kaga ba shi da shi? A'a, ai sai dai mu yi ƙoƙari mu ga ka wa Allah abin da ya tabbatar da kansa ko abin da manzansa ya tabbatar. Hikima ka wannan hadisin a wannan babin kenan. Sai mu dakata a nan. Rijalul hadith, Abu Salam abin nan Musa ɗin nan shine Musa ibn Isma'il Abu Salama at-Tabuzaki. Wannan mun sha tarjama sa 223, thiqa ne thabt. Sannan sai Abu Awana shine Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri al-Wasiti, thiqa ne thabt shi ma, 175 ya rasu. Al-Amash Sulaiman ibn Mihran al-Kufi al-Asadi, Abubakar Abu Muhammad al-Kahili, ya rasu 148. Ibrahim shine Ibrahim an-Nakhai, shekara ta 96 ya rasu ala sahih. Sannan Alqamatu kuma shine Ibn Qais an-Nakhai, sai Abdullah ibn Mas'ud al-Hudhali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To za mu dakata a nan saboda lokaci ya cin mana. Da wannan sai ya zama mun kammala babi na 26, wanda in Allah ya yarda za mu shiga babi na 27, kuma mun tsaya a hadisi na 7451, mun kammala shi, za mu shiga da 52. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana.